Kawo ziyara ta musamman zuwa ga 'yan uwa masoya da abokan arziki, musamman magoya bayan shugaba Malam Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanatan Zamfara ta Yamma, wanda a cikin wannan tattaki da muka yi muna ƙoƙarin mu sada zumunta tsakanin mu da muke magoya baya kuma matasa daga jihar Zamfara, ya zama sada zumunci tsakanin mu da waɗanda suke magoya bayan shi kuma masoyan shi a kowace jiha da ke Najeriya. Wannan shine dalili makasudin zuwan mu jihar Borno, ko in ce jihohin arewa maso gabacin Najeriya. Kuma babban makasudin shine mu kafa tarihi, kasancewa shi tarihi a rubuce ake gabatar da shi domin baya, musamman wanda ya gwamna a baya me yayi, wanda yake gwamna yanzu me yake iya yi, sannan wanda yake fata ko kuma zai zama gwamna a nan gaba kuma me zai yi. Wanda wannan kundi kamar zai zama ƙalubale ga gwamnoni da aka yi baya, yanzu da kuma nan gaba, kasancewar shugaba Malam Abdulaziz Yari Abubakar gwamna ne a jihar Zamfara, jiha mai ƙananan hukumomi 14, ƙaramar jiha, amma cikin hikima Ubangiji ya yi nasarar yin ayyuka wanda suka taɓa talaka da ɗan talaka, wanda suka hada da ayyukan titi kimanin kilomita 1,500, da ayyukan da suka shahi wutar lantarki zuwa ga garuruwa 125, da abin da ya shahi asibitoci kimanin asibiti 130, da abin da ya shahi masallatai sama da masallaci 250, da makamantan wa'annan abubuwa wa'anda ya yi, wanda a dukkanin faɗin jihar Zamfara sai da ya tabbatar cewa dukkanin ƙananan hukumomi sai da ya yi township road na kimanin kilomita 25, wanda suka hada da titunan ƙananan hukumomi, titunan jiha da titunan tarayya.
Na'am, za a iya cewa a tsawon wayannan shekaru duka a ina kuka yi bacci ba ku taso da wayannan faɗakarwa ko wayarwa ba sai da aka kusa buga gangar siyasa ta 2027?
Wato duba da matsayin da shi Malam Abdulaziz Yari Abubakar yake da shi a jam'iyyar APC ta ƙasa da tasirin da yake da shi a majalisar tarayya ta dattijai, muka ga ya kamata a ce muna da kundin tarihin shi musamman domin su magoya bayan shi. Ba mu san abin da Allah zai yi nan gaba ba, amma dai yana da kyau ya zan suna da profile, wato takaitaccen tarihi ko takamaiman tarihin shi, domin in aka tambaye ka matsayin ka na masoyin shi, to ya zan kana da abin da zaka faɗi game da shi Abdulaziz Yari Abubakar ɗin, kasancewar kowa ya san irin abin da ya faru a majalisar ƙasa lokacin da ya shiga yana sabon sanata, amma ya nemi shugabancin ita wannan majalisa, kuma hakikanin gaskiya kowa ya san irin rawar da ya taka da tasirin da ya samu. Wannan muke mawa gobe ba mu san abin da Allah zai yi ba, amma dai muna da yaƙinin cewa za a tambayi mu magoya bayan Abdulaziz Yari Abubakar cewa me yayi.
Kaman a iya cewa talla ne kuka ɗauko ko kuma a wani shirye-shirye ne na shekara?
Babu talla, kawai muna kallon cewa Malam Abdulaziz Yari Abubakar yana iya zama kowa a Najeriya. Wannan dalilin yasa muka ga ya dace wannan jadawali ya shiga hannuwan magoya bayansa domin gobe tana da yawa.
A wane tasiri kuke ganin wannan ziyarce-ziyarcen ku na jihohi da kuma zuwa wajen mutanen da kuke ganin cewa ƙulla zumuncin ku a tafiyan wannan Sanata Abdulaziz Yari, wani amfani zai amfana?
A kamar da ka sani kuma ga jawabi ya gabata daga shugabanmu dai mai magana Hamdan Alhazai Shinkafi. A Malam Garba, kamar tambayar ka cewa tasiri ko kuma alfanun wannan aiki, to zan ce ma yana da tasiri, yana da alfanu, domin an ce ma a kafa tarihi kuma ainihin a aji tarihi, don tarihi a rubuce ake isko shi ba a labari ba. A ina son ka tuna ko ka kuma baya cewa tarihi zai iya haska ma cewa mai girma jagoran mu, tsohon gwamnan jihar Zamfara, Malam Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara, ya zama ainihin sakataren jam'iyyar ANPP tun ana ANPP, wanda cikin ikon Allah, Allah da amincewarsa ya zama shugaban jam'iyyar ita ANPP. A nasara da ainihin huɓɓasawa da motsin da Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara kai ya ba shi iko, Allah ya taimake shi ya zama ainihin ma'ajin jam'iyyar APC na ƙasa, wanda na san ka san ya wakilci al'ummar garin Talatan Mafara da Anka a zauren majalisar wakilai ta ainihin ƙasa a matsayin wakili a Abuja kusan karo biyu. Nasara da motsi da nagarta da tasirin siyasa Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara da yadda yake rungumar al'ummar da yake wakilci.
Suka yi tsaye-tsayin daka cewa sai ya hito takarar gwamna a jihar Zamfara, wanda na san ka san ya zama gwamna a shekarar 2011 zuwa ainihin shekarar 2015, wanda aza jihar Zamfara akan turba madaidaiciya da ainihin gina jihar Zamfara da ayyukan more rayuwa da bunƙasa tattalin jihar Zamfara da kishin jihar Zamfara da Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara yake yi, yassa al'ummar jihar Zamfara suka sake zaɓinsa a matsayin gwamna karo na biyu, wanda bayan zama gwamnan shi karo na biyu a jihar Zamfara, Malam Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara ya zama mataimakin shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya. So muna kallon nagarta da tasirin Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara yasa gwamnonin ƙasa gaba ɗaya sun kai ittifaki akan ya zama jagoransu daga jaririyar jiha irin jihar Zamfara, wanda ya sa sai da an ka ainihin kai wurin jefa ƙuri'a tsakanin shi da ainihin wanda yake jagora wannan majalisa, Godswill Akpabio, wanda na san kasan Allah ya bayyana tasiri da nasara siyasa ta Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara. Wannan ya samu ke kallon Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara yana iya zama komi a wannan ƙasa ko a wuce wannan ƙasan ma. To kahin ku zo neman tarihi ko a zo neman wani tarihi wanda ya shahi Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara, mu al'ummar jihar Zamfara bari mu ɗora mu kanmu wannan dan jihadi ne, mu ɗora mu kanmu wannan aiki. Mun sani, mun gani, to abubuwan gani muka gani muka sani, mu rubuto su, mu yi tattaki mu zo mu kawo maku don kuma gobe akan iya tambaya ko. Assalamu alaikum warahmatullahi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.